Shi ko in kana awon wanda ne wurin gyaran sallah, shi ƙoƙari ne cikin masallaci shi karewa. Cewa da malayi wa in dala awar jami'an masjidi, sai ce badalar sujudu, sai ce wa tabdulu salatu ma'ahu in kana ala salasatin sunnatin. Sallah ma na iya ɓaci, sai ce wa tabdulu salatu ma'ahu, sallah na iya ɓaci in abin da aka bari ya kai suna guda uku, sai au aksar min zalika, ko abin da ya wannan, sai ce wa ila in bai kai ba to fala tabdulu. Shi yasa muka ce daga cikin rusun da aka samu asirta ko bayyanawa, wanda duk mace asirta ko bayyanawa kuma bai tuna shi ba asirtawa ba, sai da ya ɗau lokaci ya ba alƙibla baya ya wuce gida, ya tuna cewa wayo raka'an nan asirce ni ta, to yin ta asirce ɗin ga bai lizanta ba a ce ai sallah ta lalace, bai lalata sallah. Yana cikin sawi wanda an da ruhusa sauƙi, saboda abin da an ka bari cikin ta sunna guda ɗaya na, ba sura an ba samu ba, an samu karatun surar, an samu tsayuwa domin ta, amma maimakon a bayyana ta sai aka asirta ta. To amma inda cikin masallaci na kana tunawa, za ka yi sajada qabliya saboda rage ta. Kun gane abin da aka nuni? Yanzu in cikin masallaci nake nan, ni tuna cewa raka'a ga ta farko wagga, ni tuna cewa wagga raka'a ga ta farko asirce ni ta ga sallar asubahi. To da na kai ƙarshen sallah ta, abin da ka'ida, ina kai ƙarshen sallah sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Me adalili ya sani haka? Saboda an ce in karatu bayyane ne asirta. Kun ga cikin masallaci nake na tuna. To amma yanzu wanda matsala na iya samun ka, an ce kai karatu bayyane sai ka asirta, amma baka tuna ba, sai da ka tsallaka ka kai gida, kila an aje ma tuwon ka fara ci, sai ka ce ai sallah ta raka'a ta ta ɗai wala asirta ni ta, ci gaba cin to ka ai ma rusa. Kun gane? Kenan ƙarhinta ina yake karewa? Cikin masallaci. Yayin da mai sallah ya tsallaka gwadabe ya tafi, ba ta iya makonni. Waɗanda na cikin waɗannan sunoni, ban ce ita akwai guda, ga ta da tahiyya, tahiyyar farko ita ma tana cikin waɗanda adda wannan rusa a wurin mazhabin mutum Imam Malik. Ita ma saboda sunnoni biyu ne gare ta. Ita tahiyya ba a samu sunna uku a cikin ta ba, a wajen za gani a cikin Dawul Musalli ba a samu sunna uku a cikin karatun tahiyya ba. Saboda tahiyyar farko karatun tahiyya sunna, zaman tahiyya sunna, ba a ba ta sunnantawa na ba asirta ko bayyana, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tuwa tahiyya ba yayi zaune ce attahiyatu lillahi, ba a taɓa samu inda Annabi ya samu kuskure wurin karatu ba ya ɗaura karatun tahiyya bai ne. Amma ana samun kuskure wurin karatun tahiyya ka zauna ka yi alhamdu. Ko ba ku gane abin da kuri ba? Yana iya yiwa ka toyin tahiyya, Allahu akbar, kana taso Allah akbar sai ka ɗaura alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Kwarai da gaske. Ya sallah da ya samu wannan samu a cikin sallah. Maimakon ya karanci ya sai shi karanci ne Fatiha. Ina fatan uwa na fahimta. To wannan hukunci ne daban. Ku gane ko? In ya samu irin haka, duk da na kawo shi ba shi ne so in ba misali ba, amma dai kada wani a bar shi da wannan rikicin. Idan ka karanta Fatiha inda aka yin tahiya, idan ya zama kana nan zaune ka tuna, baka riga ka tashi ba, sai ka sake karanta saboda turarikin gyaran ta bai kucce ba, sai ka lodo tahiyyarka da auren. Yanzu alhamdu ta to tana zama ƙari a cikin sallah saboda ta to inda ba wurinta ba, sallah ba ta ɓaci. Ina fatan uwa na fahimta. Sai ka sake sabon tahiya, sai ka tashi kawo raka'a ta uku in sallar isha'i ta kawo ta huɗu, kai zaman ta, in ka kai ƙarshe alhamdulillah ka karanta inda ba wurinta ba, ita ɗaya ka zama ƙari a cikin sallah. Ina fatan uwa na fahimta. In kuma yadda mada ka shayi alhamdu kana misali, duk da tuna na kawo ga misali, ka ɗaura alhamdulillah rabbil alamin wurin zaman ta kana alhamdulillah rabbil alamin, sai da ka gama alhamdulillah ka ta kai raka'a ta uku lahiya duk baka tuno ba, kai raka'a ta huɗu lahiya baka tuno ba, sai da ka to ga ta ƙarshe ko da ka zama kai ta sai ka ce a to ko ɗazu alhamdu ne ka saka ai hakan, sai ka to ga ta ƙarshe sai ka tuna. To in haka nan na yanzu alhamdun nan tana zaman ƙari, akwai ba'diya. Ta nan da an ka rage ita ko tana zaman mi ragi, akwai kabliya, sai kai musu hukunci wa man naqasa wa zada, sai ka wuce da kabliya ka in ka kai ƙarshe sai ka shirya kabliya. Ina fatan yan uwa na fahimta. Ya danganta yadda matsala ta tuhuma mai sallah. To yanzu almuhim abin da muka son mu gano, shi zaman tayya wanga na farko a cikin sallah wanga shi ma yana ɗauke da sunna guda nawa? Sunna biyu. Shi ma yana da ruhusa ƙwarai da gaske. Karatun tayya sunna, zaman tayya sunna, su kenan sunna biyu a ciki. Kenan shi ma yana cikin wurin da adda rusa. Idan cikin masallaci kake ka tuna cewa sallar ka ta magariba misali baka yi zaman tayya ba, to za ka yi qabliya saboda ka rage sunna guda biyu. Wala takunu sujudu qabliyu illa li tarki sunnataini aw aksara, wa amma sunnatun wahida fala sujud laha illa sira aw jahara. Duk abin da a sunna guda. To shi na nan ma yana sau ma akwai rusa. Wa man nasiya sujud qabliyu hatta sallama sajada in kana qariban, ta kuma ba'diya kenan.
Wa in dala aw akhraja min masjidi, sai ce badalat sujudu, baka ji ce badalat salatu ba, badalat sujudu, sai ce mi? Sai kawo wawu adaf. Wa tabdulu salatu ma'ahu, sai ce mi? In ash-shar'iyya, in ɗin nan ta shar'i ta, in kana ala salasatin sunnatin, in abin da an ka bai ya kai sunna nawa? Uku. Sai malai ce au aksar, ko abin da ya uku, sai ce wa illa, in bai kai ba, fala tabdulu salatu, ta ɓaci ba. Kenan irin abin da ka bari zaman bayyanawa sunna nawa na? Fala tabdulu gudana. In guda biyun ka bari, karatun tahiya da zaman tahiya, su ma sunna nawa na? Biyu, ba su kai uku ba. Fala tabdulu. Ku kula da wurin. Kun ga wannan ruhusa na an kai ma. Gashi baka yi karatu yadda an ce ka bayyana ba, sai da ka te gida kana ci abinci ko kana zaune sai ka ce, oh, wallahi ban bayyana karatun ba. An ce ci gaba ci abinci ka sallar kana lahiya lau, an bar ta lahiya lau. Ba a yi ma sauƙi ba. Akwai ruhusa, yan uwa. Ina fatan yan uwa na fahimta. Haka nan zaman tahiya sunna biyu gare. Akwai ruhusa. Ina fatan yan uwa na fahimta. To ire-iren waɗanda wuraren ne wanda ke sa ga sallah maimakon ta lalace amma ba ta lalacewa. Ina fatan yan uwa na fahimta. To shi na malai ci gaba cewa, yake cewa in kana qariban, wa in dala aw kharaja min masjidi batala sujud wa tabtulu salatu ma'ahu in kana ala salati sunnatin aw aksar min zalik. Sai ce wa illa fala tabtulu. Sai ce wa man nasiya sujudu ba'diyyu sajadahu walau ba'da am. Wa man nasiya sujudu ba'diyyu sajadahu walau ba'da am. Wanda sujada ba'diya wato ya ta same shi sai mantuwa bai yi ta ba, sai malam ce sajadahu ya yi ta walau ba'da am, ko da bayan shekara. Masalan, misali, ka to ga sallar asuba kai Fatiha, kai sura, ka yi iqama, ka kabbar harama a wanda muka ce, ka yi sujjanka tamaman tamaman, ka tashi ga raka'a ta biyu, ka yi Fatiha, ka yi sura, ka yi zaman, maimakon ka yi zaman tahiya, ka yi sujjanka lahiya lau, sai ka sake miƙewa ga raka'a ta uku masalan. Ina fatan ana fahimta. Sai kai alhamdu, kai ruku'i, ka taso, kai sujudai, kana cikin zaman tahiya nan, kana cikin zaman tahiya nan sai ka ce, a wayo, wallahi na ƙaro raka'a guda. To nan akwai wata sata da shedan kawa mai gyaran sallah shi ma. In ka ta gyaran sallah sai ya sa ka gyaran sallah ba daidai ba. Kun san ko wace sata ta? Da yawa masallata ka tunani in sun ka to ga sallah asuba sun kai raka'a ɗaya, biyu, uku, sun kai zaman tahiya, sai Allah ya sa sun ka tuna, sun ce, wayo, to sallar ga wallahi mun yi ragi, mun yi ƙari. Kun san abin da zo cewa zai yi, ai to yan kai raka'a ɗaya, biyu, akwai zaman tahiya baka yi ba. Ina fatan wani fahimta. Kuma ga raka'a guda na ƙaro. In ma kana wani ɗan barakara barakara sai ce ma ga kuma zaman tahiya ka ƙaro. Kaga ya riga ya dabbala kake. Ina fatan wani fahimta. To ga ka'idar sallah, ina fatan wani fahimta. Kar ka aza wai yanzu nan ka rage zama. La, ba rage zama ba. Ina shike? Shi na wanga. Shi na. Dan da ma zaman tahiya na mi aka ce mai? Na ƙarshe. Ko zaman tahiya na ƙarshe aka ce mai ba. Kada ka taɓa tunanin cewa idan kai haka ka rage zama, ka yo ƙarin zama, ko ka rage zama, ka yi ƙarin sura. La, abin da ɗaya a ƙari, wagga ɗiga ta to ita to ba wurin ta ba. In yanzu aka yi delete ɗinta, aka jaye ta cikin sallar ka. Ku diba. Ba ga shi na wuri ne ba, ko bai to ba. To kenan ita waggar ka'at, wagga, ita a ƙari a cikin sallah. Kar ka kuskura kai tunani ka ce na rage, na yo ƙara raka'a, na rage zama, na yi ƙara raka'a, akwai ba'diya. Wa man naqasa wa zada sajada qabla salami. Kar ka yi haka nan, ba a gyara sallah. Kaga asali abin da ya samu cikin sallar, ƙari ina an ka yi ba'diya ɗaya akwai na ƙarewa garka. Shi wanga zaman gashi ya taho. Ku gane wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske wurin sanin da aka gyara sallah. Da yawa masallata suna iya cewa mun yi ragi, mun yi ƙari. La, ragin ba a yi shi ba, gashi an same shi. Illa miya ƙari wanda shi ya zama fafin, shi ya raba tsakanin zaman shi koma wuri ne na asali, wanga raka'at ita shigo. Don haka ita wanga raka'a ita ka zama ƙari sai ta baka sajada ba'da salam. To shi na amma ya ce yanzu wanda ya to sai samu ba'diyar ka. Ina fatan wani fahimta a cikin sallah sai ka samu ba'diya. To kana samu ba'diya sai baka yi ba. A yanzu da baka samu qabliya ba, an ka ce maishe ta ba'diya ko kaga ta wakilce ta. An ka ce amma in abin ya ɗau lokaci ko kana cikin masallaci, sallah na iya lalacewa. Ina fatan wani fahimta. To amma ba'diya sai ka ce wanda ba'diya ta kama ya yi ta ko bayan shekara guda. Yanzu yau ɗin ga muna karatu sai ka tuna cewa a wallahi wata ko ina Ibadan raka'a uku ne ga sallah asubahi. Shikenan babu matsala. Yanzu ga sai ka dibi alƙibla in kana da arwallarka sai kai kabbara, kana zaune sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ka taya, sai ka sallame. Shikenan waccan sallah da tun lokacin kana Ibadan ɗin nan Ta yi lahiya. To nan in ka kawo da akwai abin da kawai ɗalibai don a aure kwakwalwar ku ne. Shi yanzu in kun ka diba matsayin da muka yi to game da kabliya da abubuwan take waɗi, wa man nasisu qabliya hatta sallama sajada in kana qariban wa in dala aw ahjama masjidi badala salatu, badala sujudu wa tadulu salatu ma'ahu in kana ala salasati sunnatin aw aksara min zalika wa ila fala tadulu. Sannan ga aka ce wa man nasiya sujudu ba'diyu sajada huwa law ba'da ami. Wanda ya mace kabiya kun ji ga hukunci ta, inda abu ya lokaci mai lissafa ya iya lokaci ta sallah ta ɓaci in abin an kabari ya kasu na uku. Ita ko ga tacce ina iya barin ka har ba shekara guda ka gyara shin cikin su wahi nasiwa wahi sauƙi eh ba da ta sauƙi. Idan za ka auna nauyin su da ita da kabiya da ba da za ga sajada ba da ta sauƙi, saboda duk mai iya ma haƙuri har bayan sallar shekara sallar kana nan lahiya lau ko sallar kina nan lahiya lau akwai ruhusa malam. Ina fatan wani fahimta. Amma ga yanzu kina juyawa in mace kike ke shiga kici kici, oh wallahi bayo iza ja'a ba ta gilmi wannan sallah. Ina fatan wani fahimta. Amma yanzu gashi oh na yi ƙarin raka'a guda, an ce okay raka'a guda kai karo, to isa jada ba'adiyya ta isa mata. Ina fatan wani fahimta. To wannan sai mutane su kula, wannan akwai abun nan tsakanin su da qabliya da ba'diya. Suna ba'diya ta hayar rusa saboda ita ke baka dogon time ka te ka gyara, amma su da qabliya da zarar ka samu matsala to nan da nan sallah na iya samun matsala. To a cikin magana ma yanzu a cikin abin da shafi sujudu sawi akwai abin da ake kira ikhtilafu ahli ilmi fi sujud sawi, wato malamai sun kara ma juna ilimi a cikin matsalar sujudu sawi ya kuna qabla salam aw ba'dahu. Malamai na tunanin shin ita sujuda ta qabliya ko a gira akai, shin tana kasancewa qabliya ta kasancewa ko ba'diya ita sujuda ta rakalwa din. Wa zahaba Malik wa Ahmad, Imam Malik da Imam Ahmad sun tayi cewa yasjudu liziyadati ba'da salam wa lin naqsi qabla salam. Imam Ahmad da Imam Malik, shugaban mazhabin mu masu bai mazhabin Imam Malik, shugaban mazhabin mu Imam Malik ya tayi cewa idan ya samu ragi a cikin sallah wato shi na yin sajada qabliya, idan ya samu ƙari a cikin sallah yana yin sajada ba'diya. Wannan shi ra'ayin Imam Ahmad kuma shi ra'ayin Imam Malik rahimullah. Ina fatan wani fahimta. In ka samu ragi kai kabliya, in ka samu ƙari kai mi badiya. Kun ji malamai na farko ko? Malamai na biyu, wa zahaba Abu Hanifa sujud sai kulluhu ba'da salam. Imamu Abu Hanifa ya ce cewa sujud rakannuwa ko da yaushe idan ka same ta su badiya su kai. Ina fatan wani fahimta. Kusa wani sanin ihtilaf ulama a cikin matsala saboda kada ɗalibi kai ne shi buga ka te wani masallaci su ko ƙari ko ragi badiya su kai. Ina fatan wani fahimta. Ko ƙari ko ragi mi suka yi badiya. Wa zaba Imamu Shafi'i rahimullah, Imamu Shafi'i rahimullah ya ta cewa sujud sa kulluhu qabla salam. Imamu Shafi'i rahimullah ya ta cewa duk abin da samu ko ragi ko ƙari shi mi shi kai kabiya shi kai. Ina fatan wani fahimta. Imamu Abu Hanifa ya ta cewa ko ragi ko ƙari badiya shi kai. Shugaban mazhabin Imam Malik rahimullah da shi da Imam Ahmad suka ta cewa mu kan in muka samu ragi mu yi kabiya, in muka samu ƙari mu yi ba'diya. Ina fatan wani fahimta. Ina fatan wani fahimta. Kuma wannan mazhaba ita muke riƙe gare ta a nan. Shi yasa kaga in kai ragi cikin sallah sai kai kabiya, in kai ƙari cikin sallah sai kai mi ba'diya. Ina fatan wani fahimta. Wannan shi'ar ikhtilaf saɓani na malamai. Akwai wasu ƙari a cikin sahih fiqh sunna wajen tisa qawal maganganu guda tara irin su Imamu Shaukani rahimullah. Imamu Shaukani ya ce cewa shi na da irin ra'ayi irin na su Imamu Ahmad da Imam Malik na cewa duk abin da ya samu ya samu rage yana yin kabiya, ya samu ƙari yana yin ba'diya. Ya ce amma duk irin wanda annabi bai taɓa samu ba shi na da ihtiyar, yana zaɓi. Ya gara ma kawai in ya samu matsala wanda ba taɓa samu irin ta ba to shi na yin shi kabiya, ya gara ma kuma shi mata ba'diya. Saboda mi wannan zaɓi ne na annabi taɓa samu irin wannan matsala ba. Kun gane? Amma mu ma saboda ta Imam Malik rahimullah, idan ka samu ragi kai kabiya, idan ka samu ƙari kai mi sujada ba da islam. A fahimci wannan mun karanta shi saboda taimaka mu ɗalibai wurin rage musu zahin kai. Kada ka ga ka bi wani masallaci an samu kabliya ya ma ba'diya, kuma kilan ga mazhabar da ya kabi kace a ya sake cabata. Ina fatan uwa na fahimta. To saboda kada ka yi wannan tunani, shi yasa ana so a kawo wannan tunani zuwa gare ka na gane cewa ko da ka ga wani ya aikata haka to kai ka ma san inda ya kwana. Ina fatan uwa na fahimta. Na'am. To wannan kenan cikin abin da shafi ta a halari za mu ta yi nau'in karatu daga abin da shafi sifatu salatu nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni salli, ku yi sallah kamar kun ga ina yin sallah. Satin da gabata idan ba ku mance ba muna cikin raka'a ta ɗaya da ku a cikin sallah, wanda raka'a ta ɗaya muka ce tana da farlan sallah guda 17, Suna sunnonin sallah guda 20 ko? In ba kuma ce muka ce lokacin da mai sallah ta raka'a ta farko a cikin sallah, shina farillan sallah guda 17 ko? Shina sunna guda 20. A cikin raka'a ta farko yanzu in ka to na sallah, wagga raka'a za ka aikata farilla guda 17 mai sallah da aikatawa, ka aikata sunna guda 20. To muna cikin farilla ga in ba kuma ce ba. Mun yi magana ta farko, mun yi dole wakati shigar lokaci, mun yi bayanin abin da aka ce shigar lokaci ko? Mun yi kace matsala ta gaba akwai wa da tsarki, wa ɗurin tsarki, mun yi bayani game da tsarki. Wani ya mun yi magana akan niyya al mahalliha al qalb. Muka yi magana wa takbiratu ihrami, kabbar harama, ita ma mun yi magana akan ta. Allahu ak Allah, ba a ce Allahu aki ko aka ko aku ko, mun yi bayani wannan. Muka je matsala ta gaba satin da gabata, muka ce wal qira'atu Fatiha ce ta ba, mun yi bayani akan ta. Muka ce karatun Fatiha a cikin sallah farilla na, mun yi bayani ta na masallacin ko? Muka yi bayani akwai kurakuran da masallata kai, akwai masu su ce alhamdulillah, alamdu, alam, wannan kuskure na ce alamdu haka, da cewa alamdu haka, alamdu, ba cewa alam ko ba cewa alamdu. Muka ce akwai masu cewa da ha babba ko ce alhamdu ko su so ɗaya sauƙaƙe. Muka ce duk wannan kuskure na. Muka ce abin da inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga ce al da hasabe ko. Muka ce wanga shi addini, wanga da wanga hasabe al. Muka ce wannan shi a daidai. Mu yi bayani ne ba kuma ce ba. Matsala ta gaba da muka tattauna da ku, ina ganin mu yi walƙiya mulha ko tsayuwa domin ta. Mu yi walƙiya mulha, tsayuwa domin ta. Muka ce tsayuwa domin ta da yawa mutane ba su kusa abin da aka ce walƙiya mulha ba. Shi yasa lokacin da ka karatu qawaidi, ka kai qawaidi, wal qira'atu fatihati farrun farilla na, wal qiyamul ha farrun farilla, haka da yanka jama'a yanka wuce an ɗaya baka bani baki baka fasara, babu wani abin da an nuna ma ni akan da wal qiyamul ha. Ina fatan wala fahimta. Shi yasa za ga yan to sallah kowa da gida ma shi ka tsayi. Muka ce daga cikin wal qiyamul ha, abubuwan da ke cikin tsayuwa domin karatun ita Fatiha da kake yi, muka ce akwai buƙata isko kawahunka, waɗanda kawahunka suna dibin ni alƙibla. Ba a son kawahunka ka to ta yaka ku dibi kawahuna. Yanzu za ga dudduge na da dudduge da dudduge ya yi kaka ya yi kusa haka. In ka lura wagga sai cikin gidan baba Allah gyara aiki. Ina fatan wani fahimta. Direct wagga ce cikin gida ne, wagga in ka diba sai cikin kwata, cikin nurses quarters ɗinka, kaga baka dibi alƙibla ba. Amma yanzu lokacin da duk mai sallah zai yi ƙoƙari shi auna abin da aspect ɗin abin da tsakanin wagga yatsa da wagga yatsa, kun gane ko, da nan dudduge da wagga dudduge, za ka ga ƙawon sun dibi ni alƙibla. Shi yasa ko ganin limammai da sauran suka ta wahala da kurin sahu, suna da daidaita sahu, fa inna taswiyatu sufufi min tawabi sala istawu, ai ta wahala da mutane saboda mutane ko sahu ba su iya ba. Ina fatan wala fahimta. Da za a tsaya a yi sahu na ƙwarai, to dan dana biyu da za a tsaya a yi sahu na ƙwarai. Yanzu ni bi irin wanga ya haka da kawun kawai yadda ka kira wani ba. Shi yasa a cikin ɗanɗawi, dan mai ɗanɗawi yake cewa shedan zai koma ya ƙasar ɗan abin ga ɗan rago, ɗan ƙaramin ɗan tunki haka, sai tona tuma, sai tuma nan tun iya tuma nan, sai tuma nan tun ya ɗora tuma tsakaninku. Ko da aka masala aka ce malai wacce sura ta ni mai karanta ce kakkare na min da wayo ni kaka ta bace sura idan san goce ta, saboda ni ana sallar zuciyarka an tafi ita, saboda mi ba ku samu daidai sau ba. Amma da a ce yanzu yin haka shiga da ƙafa kai gani gida gani riba, kun ga za a samu daidaito sahu, alƙadamu bil qadam. Ina fatan wala fahimta. Shi yasa wal qiyamu laha akwai buƙatar ya zamana ƙahu sun haɗu, ba wai in mutum ya haka ba, ka gane ko? Kuma akwai irin manyan uwayenmu wa'annan yanzu in yaro ka ƙwace to iya haka to ne mana yana ta haka suna ɗan jakawa, iya haka sai su haka sai su diba wanga wai ɗan gidan wana wai ana daidai su kana kaka. Wannan kuskure na. A cikin sallah babu magana dattijo da yaro lokacin da aka sallah game kahu akai wala tattalifu fa inna taswiyatu sufufu min tamami salat, in ji sallallahu alaihi wasallam. Shi ne dukkan sau yana daga cikin sallah. Don haka in ka to game aka shi yasa ko ba kai karatu ba ka ji labarin sahaba Annabi akan daidai sahu nan ɗin suka fara washewa na sutura ko kuna da wannan labari. To yanzu shi tsayi ne na ganin dama haka kawa ta dibi in ta gida ma in haka mu haɗu ha ita ke ce, kaga babu daidaituwa kenan. Daidai sau wani kiyamu na akwai buƙatar in ka to tsayuwa ba wacce aka sai ka dami mutum kana wani haka, a'a, tsayu da dare ya tsaye haka, Allahu akbar, shi ma ya tsaye haka, za ka samu alƙadamu bil qadam. Ina fatan wani fahimta. Kadami da kadami za su haɗu, za ga an samu at-tarasu cikin sallah. Ina fatan wani fahimta. To wannan shi ake kira wal qiyamul ha, wato tsayuwa domin ta. A cikin wal qiyamul ha akwai matsalar sadalu da matsalar qabdu, wato waɗanda kai al-istisal, akwai masu sake hannu da masu runguma hannu. Ina fatan wani fahimta. Muka ce ba su runguma hannu da su muke, mu masu sake hannu haka, mai sake hannu haka ni bai da matsalar komai, sallah ta kuma lahiya take.
Illa kaya na abin ja da ƙawata ja. Ina fatan wani fahimta. Yanzu wanda ya te kwaɗayi don ya runguma hannu, to runguma hannu abin da inganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai alqabdu ko kai alwada'u. Alqabdu shi na nan wanga wuyan hannu, shi zaka kame haka sai ka aza haka wurin kirjinka. Kun gane ko? Alwada'u shine ka ɗauko haka sai ka aza haka. To kuskuren da masallata ka yi, za ka wani to haka, Allahu akbar, sai ga haka ya shaƙe waya ne, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga wannan kuskure na. Ko kaga mutum ya to runguma hannu ya to nan dan ce wagga sai ka kame kunda te, alhamdulillahi rabbil alamin, a mai jin daɗi. Kaga wannan kuskure na. Ba a riƙe nan, ba a ko ga wani ya to haka ne, alhamdulillahi rabbil alamin, yana yi ma yana arrahmanir rahim, yana kwalkwal na yatsa. Wanda kun ga yin haka da hannu din ba, akwai hadisan suka to cewa ko arwalla kayo daga gidanka za ka na masallaci, annabi ya hani kana taya kana haka daga gidan, baka koyi fara sallah ba, baka koyi kabar harawa ba, amma ai hani ka hito da gidanka kana taya kana kal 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 kal. Annabi ya ce domin wanda ya yi niyyar tuwa masallaci a wai ya yi niyyar sallah na, ana so ya to cikin sakina, a cikin natsuwa da natsuwa. Ma adaraktum fa sallatu wa fatikum fatimu, ai da ake sai. Don haka kuskure na mutane ka yi wurin goma hannu ka gauri haka, ko ka samu wani ɗan ta ƙare wanga hannu da dama sai shi kawo shi aje nan, shi ɗauko wanga da hagu sai shi aza haka, sai shi haka, alhamdulillah. Wannan kuskure na ƙara wanda ya sake da kai, to ba kai da aka ce kai ba. Sannan akwai mai tuwa ba shi haka, mahaɗaci kenan, shi ɗauka shi kai ma wani da shi alhamdulillah rabbil alamin. To wannan cikin warkiya mulha ake samu su. Haka wajibi na mutane su kula, ko dai kai abin da ake alqabdu ka kame nan ka aza, ko kai abin da ake kira alwada'u ka kame haka. Duk da akwai wasu malamai da ke gani akwai jam'u qabdu wal wada'u, shine wai ka ringume haka ka haka. Amma dai abubuwan da didi ba a cikin Akhta'ul Musalli na Sadiq Minshawi, abin da gani akwai alwada'u kuma akwai abin da kira alqabdu. Ina fata yawa da fahimta. Na matsala ta gaba wanda za mu tashi yau, shi karatu mu ne ko in za mu tashi matsala ta gaba akwai waruku ko mun yi shi, mun yi waruku, muka ce ruku ya cikin sallah shi ma yana da farilla na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani mutu ya to ruku yayi haka, Allahu akbar, an mai jin tutu haka in lankwasa bai kuma la ya shi bai tsuwa bai kun ba, yaro matashi sai ga yana haka. Wannan kuskure na. Abin da ka'ida ana son kunkuru kai lankwasa haka ya zama na idanun suna kallon mawadai na mi na sujuda. Kuskure na mutu ta Allah ba haka nan, Allahu akbar, sai kai haka ka lankwasa banka da kyau, sami Allahu liman hamida, sai ka taso da banka sai ka sallah haka. Mun waɗi muka ce daga cikin kurakurai akwai mai tuwa wurin ruku'i, Allah sami Allahu liman hamida. Muka ce kaga ba haka na cikin sallah. Wannan kuskure na da mutane ke aikatawa mun waɗi. To za mu shiga matsalar mu ta gaba, wasu sujudu na za mu tashi ko wasu sujudu za mu tashi a cikin matsala ta gaba a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sujudu ita matsala ta 10 da 11, kuskure na wani tafi za ta zama ita matsala ta 10 da kuma matsala ta 11, don sujada guda biyu na. Sujada da kuwa ganin ta tana da matsala da tashi hankali. Hadisin da ya muga game da sujada yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an asjuda ala sab'ati azami, an umarce ni in sujada akan gabbai guda bakwai. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ala jabhati ma al-anf, akan goshi ma al-anf tare da hanci wahid, ana son da goshi da hanci su tafi ƙasa. Wal yadaini, da waɗanda hannuwa guda biyu, wa rukubutaini, da waɗanda goyi guda biyu, wa atraful qadamaini, da waɗanda ya suka. Annabi ya ce umirtu, an umarce ni. Malaman usul fiqh suka cewa al'amru yaqtadi al wujub, inda duk annabi ya ce umirtu ko aka ce an umarce ka da abu, to ana nufin an wajibta kai. Sai dai ce to tunda an umarce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi haka nan, to bari ya shigo ciki. Shi yasa daga cikin kurakuran da masallata kai cikin sujada, ku diba na farko, abu na farko lokacin ka ta sujada za ka shiga saka haka Allahu akbar, ku diba haka sai da wanka kawai maimakon ka aje su haka, tunda an ce to ana sujada sai ga sai ya saka haka Allah Allah, ko ya saka haka, in ma ya rena lokaci ya saka haka Allah. Kana sallah da yawa za ga haka mutum na sallah waɗanda ƙahun ba su taɓe ƙasa. Wannan kuskure na, don ko kai sallah in baka shiga an kasa ba, ba ta yi ba. Saboda annabi ya ce an umarce mu sujudai akan gabbai guda bakwai. Al'af ba al-jiha ya ce nan goshi da hanci. Sannan daga cikin kurakurai nan za ga wani iya haka shi kai goshi ne Allahu akbar, sai da mana hanci ba abu da ya kasa. Shi yasa malaman fiqh, wurin malaman fiqh wurare takwas na goshi zaman kai ne shi, hanci zaman kai ne shi.
Ina fatan wani fahimta, sai an ce mawane na sujuda takwas, a ce goshi, hanci, hannuwa biyu, goyi guda biyu, kawo guda biyu. Kenan akwai buƙatar in mai sallah ya to sallah ko mai sallah, Allahu akbar, sai ka aza hancinka, ka tabbata ka ji hancinka da goshinka ya tafi ƙasa. Akwai wani kuskure a cikin sujada. Akwai wasu manya manyan masallata wanda ka tuwa sallah sai ka ga su aza hannun su haka. Shi yasa kuskure da mutane ka bar hannun su na gamewa, sai ka sun aza, ba su yadda aza su ba su da ƙasa. Wasu masu wata aƙida da su haka, Allahu akbar, da aka nuna sun suka ce wai ƙasa ko a ba ta tsarki. Kuma kaga daga cikin abin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam an sanya ƙasa ta masallaci duk inda ya samu kai. To ku kula, akwai shi yasa masu kawo hannun su kusa kusa su yi haka, su bari haka. Idan kana yi haka za a yi baka wata aƙida wanda ba ta kyau, za a ɗauke ka da wata aƙida. Akwai masu aƙida da ke haka. Don haka ka'idar sujuda wanda hannu ware shi aka yi. Ina fatan wani fita kaka kawo su kusa haka, kuskure na, sai ka yi haka, Allahu akbar, sai zama ɗan yatsunka suna kallon ina ɗan kibla. Ina fatan wani fahimta. Ba a yi haka, ayyana wasu yi haka. Ka gane ko kuma ga wani haka, ko ga wani haka, ko
Wa kai
muna nan ce gari. Ka gane ko? Wannan kuskure na. Akwai matsala ta gaba, masu shi da zira'i. Shi yasa cikin Taysirul Allam, abin da cikin sharhin Umdatul Ahkam, malai yake kawo cewa a shar basani yake cewa alama ta taraganci wanda duka gana ka Allah Allah Allah, sai ga gaba ɗaya waɗanda zira'i wanda gaba ɗaya ga ƙasa shi ka aje shi. Ya ce alama ta daga cikin alamomi na ragganci a cikin sallah. Kuskure da ga mutane na shi da zira'i su wurin sujada. Ina fatan wani fahimta. Abin da ya kamata ga sujada hannu kai da haka. Shi yasa hadisi ya gani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya to sujada ana ganin hasken hamuci ne, hasken hamuci ne, saboda ita sujada yana rabewa tsakanin cinya da hannu. Da yawa cikin matsalolin sujada akwai mai sallah sai ga haka ya ga me, sai ka ga hannunka na lafiya saman cinyarka. Kuma ba za a yi kama jikin ku ba, ko malami kake sai hannunka ya lafiya bisa, saboda daɗi gari haka. Daga hannunka bai rabuwa da cinyarka, kuskure na. Abinda ka'ida ko shi ana so a samu space tsakanin baka hannu da cinya. Allahu akbar. Ina fata yawa da banda. Allah ba a son haka. Allah ka dunkule wuri guda, kuskure na.
In ka samu In ka samu macewa cikin ka samu yadda za a mace mutum buɗewa ba ka samu shi kasa.
Daga cikin na kuma eh In ba ka samu macewa, in aka mace, kar ka kuskure ne ka yi haka, kai ba ka mace ba haka. Ka gani sai wani ya ta a gyara su da musulmi ko nan da kawo, sai wani inda ya mutu sai a cire guda sai ya koma baya, sai a ci gaba sallah. Da mu ce ga matsalar auzu ma auna asahu fi gari ula fa in wannan ma nan take shi wannan yana tabbakuwa ko ana koyi tabbaka shi nan Najeriya sai Saudiya. Za ga ka ci sallah ka tayi ka tiya za ku ga za a yi. Akwai wani rusa shi ma mutum ya tayi sallah ka tayi zuwa su da haka ka kasa zuwa saboda rusa, sai ka ƙyale su, sai ka su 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 ba ku ne an yadda haka. Sannan da bayan su taso sai ka je kai ta kai ƙoƙari kai idrakin su, ka ci musu ka yi su kulla ruku'i ga wannan raka'a ta gaba. Wannan faso mu ga wannan matsala za mu ce gare ta. Don haka mutane su san da wannan. Ina fatan wara fahimta. To daga cikin satin da shaidan kai wurin sujada da yawa kana ganin mutum to Allahu Allahu akbar, sai ga mutum ya haka. Kaga kuma la ya bashi ba wajen ɗaya kalima ce Allah ba sai ce Allahu akbar, sai ce wannan kuskure ne. Allahu akbar, Allahu akbar, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Akwai addu'a, du'a baina sajdatayn. Ina fatan wani fahimta. Akwai addu'a baina sajdatayn, tsakanin kai goshi da kai goshi ana son kai addu'a so biyu. Rabbi gifirli, rabbi gifirli. Allahu akbar, Allahu akbar, rabbi gifirli, rabbi gifirli, Allahu akbar. Kaga ba ne shi da rabbi akbar. Allah, Allahu akbar. To wannan kuskure na masallata ke, ina fatan wani fahimta. Don haka sujada ta da abubuwa da dama da ake so masallata su kula ita. Daga cikin abubuwa, tunda muna magana akan sujada, akwai ɗaukowa ga sujada yanzu ga ɗaukowa daga sujada. Akwai ƙa'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai a cikin abin da ya shahi lokacin da mai sallah yake sujada. Muna da kashe-kashen zama a cikin sallah kashi guda uku. Shi yasa daidai da zaman da kake cikin sallah akwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi a cikin sallah. Abu na farko akwai abin da kira al-iftirashu. Akwai abin da kira mi
Al-iftirashu.
Wanga zamana kashi kashe kashe cikin zama akwai al iqa ko akwai at-tawarik. Kun gane ko?
Babu shi cikin takarda ko?
Eh, babu shi cikin takarda, ai ga kaina na riƙe. Waɗanda su aka kashe zaman da aka yi cikin sallah. Akwai zaman wanga ana kira ne al-ittirashu, akwai al-iqa'u, akwai al-tawarik. Al-ittirashu shi na kasancewa lokacin duk mai sallah to yayi raka'a biyu al'ula ne waɗanda. To yanzu ka hankai waɗanda rakawoyin, to wanga zaman za ka yi. Shi kira al-iftirashu. Shi kuma abin da ka'ida ce, shi yasa ko zama aka ci sallah ba da ta gira mana ba. Ba a sallah da an ba. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Abinda ka'ida lokacin da ka kai goshe ka ka taso, Allahu akbar, Allahu akbar, wannan shi a zaman ta farko. Sai zama da ita wagga kawar in yatsunka suna dibi alƙibla, sai ka haɗu wagga kawar ta mi ta hagu, sai ka aza uwayenka bisa, sai ka haye. Wanda ana so a yi shi lokacin da mutum zai zama tahiya ko lokacin da mai sallah ke kai goshi ne zuwa kai goshi, ana kira ne al-iftirashu. Akwai abin da kira al-iqa'u na biyu daga al-iqa'u. Al-iqa'u shi kuma yana kasancewa bainas sartaini, ba a yi al-iqa'u a tahiya, shine wanga Allahu akbar, Allahu akbar, za ga wasu yi haka ko? To wanga ka'ida in ka yi shi ana yi ne tsakanin kai goshi da kai goshi ne kawai, ba a zauna haka a yi attahiyatu. Kuskure na ka ga mutum ya haka attahiyatu lillahi, wannan kuskure na. Ko ka ga mutum ya yi ta mutu haka cikin sallah, attahiyatu lillahi, wannan kuskure na. Kuma ka ga iyakar daɗi gare ko? To kuskure na, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haka ba. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ina fatan mana fahimta. Akwai na uku, at-tawarik. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yajlisu fi akhir salati mutawarikan. Shi at-tawarik shi ne sai wanda kawai yanzu a zuwa gare ta zauna haka, to sai ta ba da wuyan ta jayi uwa yaka wanda ta sai ka zauna, sai ka doke wanda kafa ya zan dan ya kusa kallon alƙibla, sai ka haka idan kana da iko yin duk waɗanda. Amma wanda bai da iko yayi ala kowane hali Allah ba shi. Ina fatan wani fahimta. Muna magana ga wanda Allah ya lau, illa shi bai kusa akwai wannan ka'idodi ba. To akwai buƙatar mutum ya san cewa idan ka ga liman ya zauna haka, to ana yin wanga zama a cikin zaman tahiya na ƙarshe. Idan ka ga liman ya zauna haka ko mai sallah haka, zaman tahiya na farko. Ina fatan wani fahimta. Idan ka ga mai sallah ya haka, to ana nufin yana yin tsakanin kai goshi da kai goshi, don ba a yi haka a yi zaman tahiya. To waɗannan zaman su ake kira a na farko akwai al-iftirash, akwai al-iqa'u, akwai at-tawarik. Later on zuwa gaba za mu ɗauke su mu yi bayanin su daban-daban. Mun riga mun ce wanga bainas sartaini, wanga tsakanin kai goshi da kai goshi. Wanga muka ce shi ko ga tahiya ta ƙarshe ko? Duk za mu yi bayanin su insha Allah, saboda mun kusan kai inda za mu bayanin su. Wanga shine annan, wanga na tsakanin kai goshi da kai goshi, wannan shi ko na zaman tahiya na farko. Ina fata wannan fahimta. Waɗanda su aka shaka zaman da akwai a cikin sallah, akwai al-iftirashu, akwai al-iqa'u, akwai al-mutawarik. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yajlisu fi akhir salati mutawarikan. To ina ganin ya kamata mu ja birki a cikin abin da shahi sifar salatu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi karatu mu na ƙarshe, sallah aikace daga gare ta, sai mu tashi saboda lokaci ya tafi insha Allah. Ban san ya akwai zai yi mu sallah, sai shi mu sallah guda sai mu tashi. Wa zai yi mu sallah? Mara kyau ha? Eh, mara kyau sai a gyara. Wa zai yi mu sallah?
A bar wani ya bura baba. Wani ya bura.
Da kai muka har karatu. Ta haka don can yi lokaci idi. Ina Mustapha, na ga Mustapha ya shigo. Eh? Eh? Da kai muka har karatu. Wacce sallah za ka yi?
Sallah, zan yi sallah azhar.
To, taji, ɗan saurara. To, mala ya ce zai mar sallah salatu zuhur. Almakasudi yanzu zai yi sallah a zuhur ɗin ga. Cikin ta sai samu wata 'yan matsala irin wadda ke samuwa mai sallah a cikin sallah. Sai mu gyara, 'yan gyara za ga abin zai tasiri ga shi wanda a masallacin. Na'am, a jibona ai, saboda masu ɗaukaka. Mala ya ce zai mar salatu zuhur ko?
To.
Za ka yi mu. Na'am. Ka yi iƙama ko? Za mu ɗauki ka yi iƙama.
Eh, za mu shi na ne To, mun na yi iƙama.
To. To. To shi ke. Istamir, ci gaba. Na'am. Ci gaba ɗaya, mun ɗauki kai Fatiha kai sura saboda lokaci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Istamir. Ashi.
Shashin za ka yi.
Na'am.
Allahu akbar.
Na'am. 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 Injiniya, mai barka zuwa.
Allahu akbar.
Na'am. Istamir. Ci gaba.
Rabbana wa lakal hamd.
Rabbana wa lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban.
Allahu akbar.
Na'am.
Allahu akbar.
Na'am.
Allahu akbar.
Na'am.
Allahu akbar.
Na'am. Na'am. Istamir.
Assalamu alaikum.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Na'am. To shi ke tafi. Alhamdulillah, yayi. Alhamdulillah, ga wata mala ya masalla salatu zuhur ko? Waje ita wannan sallah azhur, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta ɗaya cikin sallah.
Abinda ban kala mai tsaya ni karatun abin ba. Tahiya.
Na'am.
Shi yasa lokacin na ɗan ja da sai in buɗe baki na
Ba tahiyar ka, Allah saka mana alheri. Mun gode. Na'am, kun gane ko? Alhamdulillah, ga wata mala ya masalla salatu zuhur, kaka da zan gyara abin nashi da za ku fa'idantuwa. Alhamdulillah, mala ya salatu zuhur, wanda ita wannan sallah azhur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ɗaya cikin sallar da ake son mai sallah ya kula da ita. Bancin salatu zuhur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira cikin hadisi ya bata wani suna, ce mata mi? Ana kiranta suna salatu hajira, ana kiranta suna salatu hajira. Bancin alhajira tana wani suna, ana kiranta suna al'ula, ana kiranta suna al'ula, ana kiranta suna alhajira, duk sunanta na. Ita wannan sallah azhur, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya gama ta, ana so ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zul jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu, lahu ni'matu wa lahul fadlu wa lahu sana'u hasnu. La ilaha illallah mukhlisina lahu din wa law karihal kafirun. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u minka jaddu minka. Kana gamawa in tasbaha gare ka sai ka ɗauki tasbaha ka, ka yi subhanallahi 33. Kuskure na in ka tojar tasbaha ka ga yadda wasu ke janta, sai ga ɗaya na subhanallah, subhanallah, yana gama ɗa huɗu ko biyar lokaci guda sai jaye subhanallah, subhanallah. Wannan kuskure na. Abinda ka'ida inda tasbaha kaka aiki, ka ɗora subhanallahi guda guda, subhanallah, subhanallah, babu buƙata a ɗora sauri haka. Haka da inda hannu kaka yi kuskure na ka to kana subhanallah, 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 subhanallah. Da ƙarshe haka iza ga hannun ka ɗaya kana ta haka. Da wannan kuskure sai dai kai a hankali, subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi 33, ka sake alhamdulillah 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kana gama sai kai ayatul kursi ko guda tunda azhur ta, kai qul huwallahu guda, kai falaki guda, kai nasu guda. Annabi ya ce Allah ya zai kare ka har magriba ta yi. Har magriba ta yi. To idan mutum ku tsace shi ba har zuwa magriba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka haka Allah zai ba kariya har zuwa sallar magriba. Ina fatan yan uwa na fahimta. To banci haka nan, duk da haka nan in kun lura ga ta malamin sallar azhur ya yi ta lahiya ba wani matsala. Usaini? A'a, ba mu tambaye ka ba. Tambaye ka ɗaya muka yi, sallah ga lahiya lau take. Dattijo, lahiya lau take ko? To dattijo yadda bi sallah ya ce sallah ba ta lahiya. Waka ya faɗa mana yadda bawan Allah ga sallah ga? Yadda waƙa ya mana bayanin sallah yadda yi ta ba gyarawa ka a gyara. A ɗaya faɗa mana yanzu ga. Na'am, dattijo. Iya fahimtar ka dattijo. Ya iqama, mancewa na yi babu komi. Ya mance bai kabbar harama babu komi dattijo. Ai ya yi ƙoƙari. Raka'a ta ɗaya ya yi Fatiha, ya yi sura tamaman tamaman. Ya yi ruku'i, ya taso ruku'i, ya yi sujjada guda biyu tamaman tamaman ko? Raka'a ta biyu ya yi Fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'i, ya taso ruku'i, ya yi sujjada guda biyu tamaman tamaman. Ya zauna zaman tahiya. Yana cikin zaman tahiya to sai sallame ko? Duk da ajin kuma ce ba a sallama, amma bari a bar ta haka nan saboda a fa'idantu da sallati. Sai ce assalamu alaikum da raka'a biyu. Banci ya ce assalamu alaikum, yana cewa assalamu alaikum sai ya tuna. Haka za mu cewa ko? Don mu sai za a gyara. Sai ya tuna. To idan haka bawan Allah ga ya sallar ga, ya yi sallar azhar, ya yi iqama, ya mance bai kabbara harama, kula da mantuwa na ba da gangan ba. Amma ya yi raka'a ta ɗaya lahiya lau ba ta, ya yi raka'a ta biyu lahiya lau, ya zama tahiya, yana cikin tahiya, yana gama sai ce assalamu alaikum, sai ce a ka wallahi sallar ganin bai kabbara harama ba, sannan raka'a biyu na ni sallame. Shi in kai na ka sama ka cikin sallah za ka yi ta, waƙa gyara sallar ka? Waka gyara ta?
An tambaye shi ya kabbara harama.
A bai ba, ba mu bashi wannan dama, mun san yanayin da yake ciki, ba mu bashi wannan dama. Waka gyara wa sallar?
Mutum guda ɗaya gare mu ha. Waka gyara sa, injiniya tsohon ɗalibi kake ba a waƙa. Na, waƙa gyara ta. Ina da mutum biyu masu iya gyara sallah. In kana ka samu haka cikin sallah, yana iya yiwa ka to sallah zo ka samu haka. To ya za ka yi irin wa sallah? To, Mustapha, bismillah, bari ba wancan sai shi gyara don a tashi, lokaci ya riga ta. Na'am.
Mai sallah ne to sallah
Ku saurara, mai sallah na to sallah azhur.
Ya yi iqama.
Ya yi kama.
Amma bai kabbara ba.
Ya mance bai kabbar harama ba, mantuwa na ba da gangan da ba.
Ya yi fatiha ya
Amma raka ta ɗaya ya yi fatiha ya yi sura.
Na'am, tamaman tamaman.
Tamaman tamaman, ruku'i su je komi ya aiwa.
Tashi ya kawo raka'a ta biyu.
Ya tashi ka raka ta biyu.
Tamaman tamaman.
Tamaman tamaman ita ma.
Na'am, sai ya zama ta Yana zama ta kuma sai sallah.
Sai ya zama ta ya. Yana zama ta sai sallame.
Na'am, sai tuno ga
Sai turo ga da sallaka.
Sallar nan gaba ɗaya babu ita, exercise ne na yi.
Na'am. Malaci shi ya tashi fahimta duk wanga abu a wani jini ina kai baba. Nan duk abin da ya bai ba kenan. Na'am.
Exercise ne na yi, saboda haka da sallamar da ya samu da ya yi babu su.
Na'am.
Wanda zai kawai ya tashi ɗaya ya kabbara harama.
Ya kabbara harama, na'am.
Sai ya karanta fatiha da sura sai ce.
Ta yi. Tamaman?
Tamaman.
Aiwa.
Ita ma haka da fatiha da
Ya yi raka ta biyu ta malaya lau.
Zaman ta ya.
Ya yi zaman ta ya.
Sai ya tashi ya kawo fatiha.
Ya kawo raka ta uku fatiha a sirce.
Na'am, sai ya yi
Ruku'i sujjai tamaman tamaman.
Sai ya tashi ya kawo ta huɗu.
Ya kawo ta huɗu ga ta ko?
Fatiha a sirce.
Fatiha a sirce. Ya yi ruku'i ya sujjai laya lau.
Sai ya zama ta ya.
Sai ya zaman ta ya.
Sai ya sallama sallah ta la qabliya wala
Iya sallame sai shi la qabli wala ba'di, ba mu yadda ba ko alama. Wa kai gyara sallaka ko kusa ka ina. Wa kai gyara sallaka ko alama. Ai. Dan ijiya. Ina ko alama. To alhamdulillah, abin da yasa zan haƙuri yau. Kun gane ko? Saboda lokaci an babu kuma ɗalibai sun riga suna wurin. Tabbas idan mutum ya to sallah a zuhur ko sai da to ina zuwa ai ina tambaya na so a ce daga cikin ku ne ce su mi adalilin su na cewa babu sallah, sai ka a tambayi, sai a tambayi wasu daga ciki mi adalilin ku. Ni zai yi muku tambaya, ku ɗaliban da suka ce sallah ba ta yi ba ta mutu, mi adalilin ku?
Saboda malam bai kowa da sallah ba.
Eh?
Ko shigo sallah ba. Saboda babu kabbara.
Yanzu kuna nuna duk fatiha gar sura da da ruku'i gar sujudai da komai yayi attahiyatu nan duk.
Babu kabbara. Babu shiga sallah ba.
Eh?
Shiga sallah ba. Babu kabbara.
Dattijo ka musu yadda da magana su. To alhamdulillah, malamai sun ga su yadda ko ni ba a bari na ni ma na bi, amma bari mu ga dalili. Mutum da to sallah zuhur ya iqama bai kabbara harama ba. Kabbara harama da ita ka amma kulli. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza iftataha salata yukabbiru. Annabi in zai buɗe sallah ne kabbara. Da zarar ba kai kabbara ba, in raka'a 50 kai, duk exercise ina ka kana kan wata ka shirin ya kai baka ko shiga sallah ba. Don haka yanzu da raka'a ce ta dai alhamdu ga dai da qul wallahu da ruku da sujudai da komi, har yanzu bai shigo sallah ba. Ina fatan wani fahimta da sallama ga dai dunnan duk aikin da aikata wurin ba babu shi. Ina fatan wani fahimta saboda babu lokaci shi ban dan ba mutane an kaɗan canza su ba. Don haka yanzu sai tashi sai shi sabon kabar harama ya kawo raka'a ta ɗaya, ya kawo raka'a ta biyu, ya zama tiya, ya kawo raka'a ta uku, ya kawo raka'a ta huɗu, ya zama tiya. In ya kai ƙarshe sai ya lamalin la qabliyu wala ba'di, saboda babu qabliya babu ba'di, saboda ba a ko shiga sallar balle a ce ga ina ka samu sawu. Ina fatan wani fahimta. To ina ganin kamata mu ja birki. Ina akwai tambaya guda ko biyu sai a yi sai mu tashi shikenan, saboda lokaci ya ta yau da yawa. Ya akwai mai tambaya guda sai a ba dama. Baba, na'am.
Wato game da bin liman cikin sallah.
Na'am.
Mamu suna bin bayan liman ya kabbara harama.
Na'am.
Kuma sun yi niyya sun kabbara harama su bi shi.
Na'am.
Asirtawa na shi kai, shin mamu suna wanda an mamu suna karanta fatiha da sura ko ba shi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma can lokacin da liman ya taho suna bayyanawa, shin mamu suna karanta fatiha ko kuma ba shi? In bai yi ba kuma mi an matsayi akwai da yin haka?
Na'am. To, ga wata malam na tambaya kuma ga tambaya na daɗin ta. Kusan dalili akwai wata fa'ida da a cikin ga tambaya ta shi. Shin lokacin da kuka biyan liman, sai limamin kuna karatun fatiha a irin azhar asirce, shin kuma mu da abba ne kuna so kuna karatun azhar kuna karatun fatiha ɗin ko ba ku yi? Wajibi na kuma ku karanta. An so haka nan wajibi na da kyau, suna ta mai ƙarfi, suna ta wajiba na ku yi karatu. Kusan dalili wurin islam za ku gano umarninta.
Lokacin da duk liman ka alhamdulillah rabbil alamin, kai ma mamu yana da kyau kana alhamdulillah rabbil alamin, don ana iya samun damage kaso kaso, ana iya samun damage. Kuna da liman na nan sallah azurta, alhamdulillah rabbil alamin, kuna alhamdulillah kuma shi ka'ida kila za ka yi wala dalina amin idza jaa nasrullah, sai ciki da mida sai ni iska. Kun san zan canza liman ko ka hannu zai istilafi. Idan na kawo da sabon liman na aza shi nan a matsayin sabon liman, na haɗa mai kayan karatu ku da komi na tiyata. To yanzu shi inda ci gaba kusa inda ɗaya zai ɗora sura ɗaya zai ɗora, saboda mi ya karanto alhamdulillah. Amma idan ya zama na bai liman, lokacin da ka bai liman, liman da ka kare ka bar da aiki yana alhamdulillah ɗin nan, in an kai istilafi ka masalan sai za ka a to za su zama liman bari yi wa ka samu takararin fatiha, liman ya yi fatiha ka yi wa kalo dota. Shi yasa lokacin da liman ka fatiha akwai buƙatar kai ma kana yin fatiha. Ina fatiha ma na fahimta. Ko man yawanci abin da malamai ke cewa, suka ce ana tsayi ɗaya ga fatiha ba su yayin sura ba, shi wanda an ka amma mu za ka duk lokacin da limamin ku karatu a cikin sallah ta asirce, irin sallah azhar da al'asar, akwai buƙatar kuma ma mu ku karanta asirce a wajen karatu. Iyaka in kuka kai fatiha, wasu malamai suka ce kai geji nan, sai a bar shi ya yi surar da ya jawo. Sannan ko da islafin kai in ya sin ya ɗauko idza ja ka iya ita zaka lodawa shi kira a tekun, babu kabliya babu adiya a cikin wannan matsala, wanda mun dan taɓa ishara da shi satin da ya gabata in kuma ci ba. Ina ganin ta tambaya ko na'am. To wannan kenan. To tambaya ta ƙarshe, dama mun ce za mu baka dama kai da gare a ku yi haƙuri ku.
Malam, sallar magariba ko ta isha da ake a bayyane.
Na'am.
Na farko a ɓangaren
Faɗi da Hausa.
Na ɗauko an karga ta farko.
Eh, raka ta farko, eh.
Na yi ta lahiya.
Tamama.
Na ɗauko ta biyu.
Aiwa.
Ina karatun Fatiha.
Na'am.
So wajen karatun Fatiha kusan ƙarshe. Zuwa gairu maghdubi alaihim waladdallin.
Amin, eh.
So sai na manta. Wannan lokacin ban karanta ainihin Fatiha bayyane ba. Sai kusan ƙarshe. Sai na tuna cewa ya kamata in karanta ta a bayyane.
Aiwa.
To mana ya kamata in
Dama za ka yi, ai ba nan ɗaya ba, ku bari mu shiga cikin sallah za ku gani ai. Kuma da abin shi yanzu yaro ga alhamdulillah rabbil alamin kul huwallahu ahad, sallah magriba tamaman bayne da ya toka ta biyu sai war alhamdulillah rabbil alamin, sai da ka irin gairin magdubi alaihim wala dalil, sai tuna a kai alhamdulillah su ci niyota. To wai daga nan sha'a cewa gairil magdubi alaihi wala dalil amin, kaga ya ta gamido nan ruhe ƙasa ruhe sama buɗe, ba a haka na ga ta mana. Abinda a ka'ida sai ka sake dawa ƙasa ka karanto alhamdulillah inan bayyane, waccan da kayo da farko tana zaman ƙari saboda an samu takararin fatiha guda biyu. Wa man karar fatihatan sajda ba'da islam, sai kai ba'diya. Ina fata mala ya fahimta. Don haka wajibi ne sai ka dawo ka sake wadda a bayyane. Ina fata mala ya fahimta. Kaga an samu fatiha guda nawa? Guda biyu, wagga no incomplete, wagga complete. To duk da haka nan sai ta baka sida ba'diya wagga kai incomplete ɗinka. Ina fata mala na fahimta. In ka kai ƙarshen sallar ka, in sallah isha ita ka cika waɗanda, sai kai sujada ba'diya. Saboda me? Saboda yin takararin fatiha, an samu fatiha guda biyu a cikin sura guda, ba ɗaya yake da matsalar sura ba, za mu kai gare shi. Idan sura ta kamar sa ita ba ta baka kauliya, ba ta baka badiya, amma a cikin fatiha ita tana baka badiya. To ina ganin kamata ja duki mura roƙo Allah abin da mun karanta dai Allah shi ba mu lada, abin da mun karanta a kuskure Allah shi ya fi ka yawa. Ya Allah da ka da wannan wuri, Allah ka tausaya mu, Allah ka da mu a jannatin firdausi. Ya Allah ba rabbuka darajar sura ka Allah su kofi ka barka abin da mun karanta daidai Allah shi ba mu lada da cikin sa, abin da mun karanta akan kuskure Allah shi ya a cikin zukatu da darajar sunayenka. Ya Allah ma rabbuka inda ga ka ba mu, Allah ka tausaya mu, Allah kama mu tarbiyyar su. Ya Allah ka saya su da addinin musulunci da darajar sunayenka. Ya Allah ma rabbuka wanda ya asasin wannan masallaci, ya Allah ka haske a cikin kabarinsa. Ya Allah gafarta musu kurakuransa manya da ƙanana da mu da shi gabaki ɗaya. Allah ka da mu aljanna firdausi da darajar sunayenka. Ya Allah ba roƙonka da darajar sunayenka, Allah su kofin kamar roƙa alheri da kake ba su a cikin wannan dare, ya Allah ka bashe shi a cikin wannan gari namu. Ya Allah ba roƙonka sharri cikin wannan dare, ya Allah kare mu, kare kullum musulmi Allah duka. Ya Allah ba roƙonka darajar sunayenka, Allah su kofin kamar roƙa, ya Allah kamar kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah zunuban da tsakanin mu da kai Allah ka yafe mana. Allah zunuban da tsakanin mu da kai Allah ka yafe mana. Wanda tsakanin mu da bayan ka Allah ka ɗauka mana ka biya mana da darajar sunayenka. Ya Allah ƙara ba mu ilimi amfani da amfanarwa darajar sunayenka. Ya Allah ma roƙon ka tsohon kushewa sabon kushewa ta musulmi, ya Allah ka haske a cikin kabura. Ya Allah ma roƙon ka daga cikin waɗanda ke da aikin, ya Allah ƙara tsare mu da su da darajar sunayenka. Ya Allah duk wanda bai da aikin, ya Allah kore masa darajar sunayenka. Ya Allah ka taimake mu a cikin dukkan rayuwar mu darajar sunayenka. A cikin al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khair.